Ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr al-Ghifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa dai ba a mance ba, wannan shi darasi na 51. Har yanzu muna kan al-mu'ahhilat, amma muna sa ran yau makarkare ko wayannan abubuwa da muke faɗa ɗaya bayan ɗaya, abubuwan da suka janyo dalilin da sahabbai suka samu nasara ko mun faɗi guda 15 a baya kamar yadda Malam ya kawo su. Na 16 shine thiqatuhum bi nasrillahi azza wa jalla. Sahabbai wato sun gamsu da nasara Allah, sun gamsu cewa Allah zai ɗaukaka su akan kafirai, sun gamsu cewa Allah zai karya waɗancan ya ɗaga mu. ‘Yan kaɗan ne su, amma sun yarda da Allah. ‘Yan kaɗan ne su, amma sun yarda da Allah. Mu ko muna da yawa. Eh, kamar yanzu a ce ka zo ka auna imanin ɗan izala jiya da yau. Ɗan izala yau mai neman izala ta mai hanyar samun kuɗi, da ɗan izala da wanda ke sai da riga ya tafi wa'azi, hal yastawiya ne? Ana ganewa? Wanda aka ƙwace mar mata saboda izala, duk abin da za a mai saboda izala. Malam, yan izalan da sun yi aiki, yan izalan yanzu sai rakaɗi. Allah ka sa mu gyara. Har kullum idan mun yadda cewa mun yi rauni ko muna kan kuskure, mun fi ƙarfin mun saurin gyarawa. Amma muna taƙama cewa mu ne kaza, taƙama muke da aikin yan baya. Ana ganewa? Taƙama muke da ginin yan baya, masu sai da riga su tafi wa'azi. An fahimta? Mutum isai da riga isai littafi. Yanzu gashi karatu ake yi, idan na ce masu littafi su ɗaga hannu nan sai a sha kunya. Kwarai kuwa, masu littafi ba na aro ba, nasu a ɗaga hannu, littafin 2000, kunya za a ji. In kuma in ce a ɗaga to ato, amma bari a taru tukuna, don ana taruwa mu da muka ce ba a littafi muna ƙara samun ƙuri'a. Sai dai matsalar kar izan ciyaman ba littafi shi ma aka ka samu matsala. Wato jama'a, dole aikin na buƙatar me? Sai mun yi da gaske muke yi. Wallahi wannan izalar da muka gani kamar an gama dafa abinci ne kawai mun zo mun tadda muna ci, to cin ma mun ki mu ci da kyau. Eh, to haka lokacin sahabbai da musuluncin su da musulunci a yau. Idan aka tambaye ka wace wahala ka sha a musulunci, akwai waye tsangwame ka, waye kore ka a gidanka, me aka yi maka? Waɗanda suka wahala sun wahala. Eh, waɗanda suka wahala muka samu musuluncin na malam sun wahala. To kaji, Allah ya ƙara musu yadda. Sahabbai sun aminta, sun yadda da nasarar Ubangiji. Qala Sheikh Muhammadu Al-Ghazali rahimahullah, babban malami Muhammadu Al-Ghazali, Allah ya ji kansa, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya buthu anasir thiqati fi qulubi rijalihi. Annabi ya kasance yana fesa turaku, kalamai waɗanda za su turke, wato matsayin filas, ana ganewa, a zuciyar sahabbai. Wasu kalmomi waɗanda za su turke yarda da Allah a cikin zukatan sahabban shi. Kalaman da annabi yake jefa wa sahabbai, yake faɗa masu, a matsayin wani turke suke, su yadda cewa gobe su ne manya. Abu Huraira wanda la yamliku quta yaumihi, abinda zai ci bai da shi, amma sai da ya zama gwamna. Eh, kafin Abu Huraira ya zama gwamna sai da ya zama yana da thiqa bi nasrillahi, ya yadda cewa addinin nan zai samu nasara, shi ya sa ma ya tsaya ya masa aiki tukuru. Ana ganewa? Ya yadda cewa wata rana addinin nan shine sama, don haka 'ya'yan shi za su zama wani abu. Na yara irin da suke mai ina ma ina ma ko? Wallahi malam, sai ka kai lokacin kana cewa ina ma mu samu irin imanin 'yan siyasa.
Imanin 'yan siyasa kun san wani iri ne? Malam, za ka ga ɗan siyasa ya dage yana ta jam'iyya wahala, ya san suna kafa gwamnati. Ina jama ku fahimce ni ba. Suna kafa gwamnati, to magana ta kare ko? Malam, ka dubi yadda 'yan siyasa da za a yi zaɓen nan na ƙaramar hukuma fa, ba dare ba rana, akwai wanda zai wuni mitin ya kwana mitin, akwai wanda zai wuni mitin ya kwana mitin, saboda ya san ana kafa gwamnati matsalar shi ta me ta wuce. Ɗiba kawai za su riƙa yi kamar a rijiya. Shi kuna fahimta jama'a? To dai ko ba komi yanzu mun koyi wani darasi daga wurinsu, shine mutum ya samu yana da fiƙa, yana da aminci da nasarar da za a samu, kuma da abin da za ta dawo mai da shi idan an same ta. To don Allah, wanda yake yin wannan dan duniya, kai ba za ka iya amincewa da Allah don lahira ba? Eh, idan ɗan duniya ya amince da duniyarsa, har ya ba ta amana, ya zuba kuɗinsa, ya zuba lokacinsa, ya zuba ƙoƙarinsa, ya zuba iliminsa, ya zuba duk abin da zai zuba a matsayin jari, idan an kife fa an kife kenan. Amma ya yadda ya zuba, ko ba haka ba? Aka wayi gari wata rana abin ya dawo mashi da me natija, kuma ya samu natija. Kai kuma Allah ne yake cewa zo nan ga hanyar na buɗe ma, na haska ma, ka ganta, ka zuba jari, idan ta ɗaga za ta biya ka a duniya, ka ɗan lasa a lahira in ma babban sakamako. Sai ka ga mutum yuqaddimu rijilan wa yu'akhiru ukhra, ya ɗan tsoma kafa ɗaya ya ƙara janye guda ɗaya. Wallahi ba za mu taɓa samun nasara ba sai mun samu athiqatu bi nasrillahi. Mun yadda cewa Allah zai ba mu nasara. Sai ka yadda cewa wata rana Amerika za ta zama abin tausayi, Ingila za ta zama abin tausayi. Waɗannan mutanen sai sun zan ba kowa ba, sai an wayi gari la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ita ke magana ana ji. Ana ganewa? Yanzu akwai wanda yake ganin wani abu a Najeriya ma ba zai yiwu ba. In kai magana sai ya ce maka ai ba mu kaɗai ba ne. Yanzu gani ake za a tsaye da ɗan takara musulmi a kudu. Ana ganin cewa ga ɗan takara musulmi daga kudu za a tsaye da shi takara. To yanzu mataimaki daga arewa, in aka kawo musulmi ai ba za a ci zaɓe ba. Ka taɓa ganin an ci zaɓe da musulun musulun? Idan baka taɓa ganin an ci musulun musulun ba, da Allah ka zo Kaduna mu nuna maka. Ko ba haka ba? Ai kaga mu ganau ne. Ko ba haka ba? Ka zo Kaduna mu nuna ma. Ana cin zaɓe da musulun musulun mana. Amma mutum ya yi imani cewa in an yi musulun musulun ba za a ci zaɓe ba. Yanzu kai in ba rashin hankali ba, ga musulun musulun, ga musulun kafir, kai sai ka tafi musulun kafir. Ai dole musulun musulun shine me? Shine a hannu, shi ya fi ƙarfi tun daga musulun musulun. Malam je ka can. Jama'a kuna fahimta? Wannan ya kamata mutum ya zama hankalinsa yana aiki. Ko da mutuwa wannan yayi, to dai nashi ne zai ɗora. Aƙalla dai a samu me an rage. Musulmi yake gaya maka ai ba zai ta yiwu ba. So kai ma kana musulmi ka ce ba za ta yiwu ba, ai ka ba kahiri ƙarfi ce kai ba za ta yiwu ba. Ko ba haka ba? Amma in ka ce za ta yiwu, waye zai zaɓen? Mu ne, kuma mun hisi yawa da izinin Allah. Amma mu ce zo na ce maka ai ba zai yi ba, yadda za a yi a Najeriya a yi musulmi da musulmi. Ya riga zuciyar shi ta riga ta karye cewa ba ma zai yiwu ba, zai yiwu insha Allah. Don haka daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shine jefa turaku a cikin zukatan sahabbansa cewa me za a samu nasara daga wurin Allah. Wa yafidu alaihim mimma afada Allahu ala fuadihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwankwada wa sahabbansa abin da Allah ya kwankwada masa a zuciya min amalin rahibin, buri mai faɗi, buri mai faɗi. Ai an san buri, Bahaushe yana cewa biyan buƙata. To shi Allah ya sa wa annabi buri, amma na lahira. Burin cewa mu za mu yi nasara. Wato burin annabi game da nasara ba ƙarami ba ne. Amma gaskiya mu burin mu ɗan ƙiƙit ne in aka dawo wajen addini. Yanzu a tambaye ku a ce menene burin ku game da addini a nan Garki, a matsayin ku na musulmi a Garki? Wani yana ganin wani abin ba zai yiwu ba. Ya kamata ce burin mu muna da niyyar yin jami'a a nan Garki.
Yanzu ce jami'a ko ba ka ba? To idan ba ka da buri akan abu, ko shirya masa ba ka yi. Amma idan muna da buri za mu tashi jami'a, to kaga maganar firamare da sakandare ai ƙaramin abu ne ko? Burin mu ma ya kai jami'a, amma mun san ba za a kai ga jami'a ba sai an fara firamare, sai an yi sakandare, sai an yi kaza ko? Mataki mataki. Ya zama muna da buri na yin asibiti. Bai yiwa mu zauna ba mu da buri cikakke. Idan al'umma ba ta da buri, ba ta aiki. Ka lura da duk wanda yake da burin yin karatu, shi yake yin karatu, saboda ya sa wa zuciyarsa cewa yana so ya zama profeso. Kilan abubuwa suka ɓaci, ya ɗan tsaya a dakta. Ana ganewa? Ya sa burin zama profeso, ya samu ya je dakta. Idan da ba ya da burin zama profeso, malam, babu abin da zai kulla a rayuwar shi. Sai an samu buri tukuna, shine zai motsa wani abu a cikin zuciyarka, haka iya tashi kaɗan aikata wani abu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwankwaɗa wa sahabbansa wani irin buri mai faɗi fintisaril islami wantishari mabadi'ihi, cewa wannan musuluncin zai samu nasara. Ba wai nasara kaɗai ba, zai kame duniya, zai dawo ba wanda yake da faɗa a ji sai musulunci, wa mabadi'ihi, da karantarwarsa. Ana ganewa? Annabi yana sawa cikin zuciyar sahabbai cewa wannan musuluncin da kuke gani, ku tsaya ku mai aiki. Wannan musuluncin da kuke gani, ku tsaya ku mai aiki, nan gaba za ku sha mamaki. Abinda Bahaushe ce, ko ci zomo, duk da ko an faɗa, ita dai gaskiya guda ɗaya ce ko? Manyan malaman Izala, musamman dattijai masu shekaru kamar 55 zuwa 60 ko abin da ya sama. Yau don kaga wani dattijo a Izala, kila ya shiga wata babban mota ko ya shiga wata hali na ni'ima, malam, kar ka tambayi wahalar da ya sha, musamman waɗanda aka fara da su, inda za ka zama adili. Ana ganewa? A wancan lokacin da suke zuwa wa'azi, ana jifansu, ana zaginsu, ana tsangwamarsu, in banda suna da buri mai faɗi cewa sunnan nan za ta yi ƙarfi a Najeriya, malam, da sun yada kari sun haƙura. Ana ganewa? Da sun haƙura. Babu lungu, babu saƙo da za ka shiga a ƙasan nan face ana waƙa ana zagin Shaggumi, Gumi kaza kaza, gunguman itace, menene ba a faɗi? Eh, yau ina ne za a ce an yi karatu ba a yi ma Shaggumi addu'a ba? Saboda yana da burin cewa abin da yake kai gaskiya ne, wata rana zai yi nasara. Jama'a, muna fahimta? Kenan dole mu zama muna da buri mai faɗi, mu zama manufanmu tana da faɗi, burinmu yana da faɗi, cewa musuluncin nan fa zai kai tudun na tsira. Shi ko musulunci da amana yake, baya ɗagawa ya bar 'ya'yansa ƙasa, tare da su yake ɗagawa. Ba mutumin da ya taɓa yi wa musulunci wahala face musulunci ya ɗaga da shi. Sahabban da suke nuna jikinsu ya zama wa'azi ga wasu, suna yin haka ne bayan sun samu abin da suke buƙata a duniya, hankalinsu ya kwanta, suna bauta wa Allah. Idan suna wa'azi irin su Khabbab, sai mutum ya buɗe bayansa a gani abin da aka taɓa mishi a baya, wanda aka hura wuta sai da ta yi jawur garwashi, aka ɗauke shi aka ɗora, ruwan jikinsa ne kashe wutar. Sahabin manzan Allah. Amma saboda yana da buri babba da Annabi ya sa masa game da wannan addinin, ya ga cewa in dai yana da rai to zai samu abin da yake buƙata. Shi yasa idan Allah yana lissafo rijalu sai ce me daga cikinsu? Man qada nahbahu, akwai wanda buƙata ta biya, akwai manyan taziru. Amma dai karatun shine wa ma baddalu, suna nan a haka. To mu muna da buri ko ba mu da shi? Eh, na bara ai tambaya ce, muna da buri ko ba mu da shi? Muna da buri, to mu ƙara faɗaɗa shi. Sai an waye gari gaba ɗaya Abuja musulmi ne. Ya zama burinmu wannan, duk za mu musuluntar da Abuja, har mu tsallaka ƙetare su ma mu kai musu wannan musuluncin. Ya zama muna da wannan burin. Sai an waye gari ƙasashen Inyamurai musulmi ne.
Malam, da aka samu masu buri a ƙasashen Turai, yanzu malam babu inda musulunci yake haɓaka kamar Turai, saboda waɗanda suke aikin sun yadda da aikinsu, sun yadda duk wani sharri da yarfe da ake wa Dr. Zakir ko Zakir Naik, wallahi da za su sake mashi mara sai ya cinye Indiya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sun gano inda ya sa gaba, babu ranar da za su kafa rumfan nan tasu face an samu adadi jamman kafiran sun musulunta. Wannan in muka ƙyale shi ba za a samu matsala. Yanzu me za a yarfa mai? A samu abin da za a yarfa mai zama wanted, ya zama nema yake kwaci kansa ma ba ma ya wa'azi ba. To amma da yake suna da fikira, yanzu sun riga sun gina wasu sun taso suna aikin su, ba a neman su, shi da ake nema ana can ana neman shi, wasu na can suna aiki. Haka suke, ga sunan matasa suka gina. Malam, tsakani ga Allah, wannan masallacin a ce bai da yaro ɗaya da ya tura wata ƙasa karatu, ina ga akwai matsala. Wannan masallacin a ce ya gaza ɗaukan nauyin yaro guda wanda zai tura ƙasar waje don ya karatu, wata rana ya tashi ce ni product ne na masallacin Garki. Masallacin Garki shine uwata, shine ubana. Masallacin Garki ya man riga da wando, masallacin Garki ya kai ni inda nake. Yanzu akwai yaro ɗaya da zai faɗa haka nan da shekara 20? Eh? To shikenan. Ai inda ciyaman ya ce za a samu, to insha Allah muna ganin abu zai yi. A tashi tsaye a yi aiki. An fahimta? Masallaci ya ɗauki nauyinsa. Karka ce a ni ba ɗana aka ɗauka ba, ya za a ɗau ɗan wani? Duk 'ya'yan musulmi 'ya'yanka ne. Duk 'ya'yan musulmi 'ya'yanka ne. Da an samu yaro mai hazaƙa, ka ya kamata masallacin nan ya sa ido, duk sanda za a ɗau 'yan sanda ya ga mutum nawa ya kai, duk sanda za a ɗau soja mutum nawa ka kai, duk sanda za a yi kaza mutum nawa na kai. Amma an zauna lakwab kawai, eh, an yi zaune. To kaji mun dai koma 'yan Allah ya baku mu samu. Babban ƙoƙari shine in wani abu ya taso a yi bara, ko ba haka ba? Wallahi sai mun cire wannan tunanin. Allah ya samu gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cusawa sahabbansa buri mai faɗi cewa musulunci zai nasara, ɗabi'unsa za su yaɗu, wa zawali sultani tugati, mulkin azzalumai zai gushe. Eh, ana ganewa? Mulkin azzalumai zai gushe. Yanzu ba mu da matsala kamar 'yan siyasan nan. Matsalar mu da su shine inda suka sa gaba daban, mu ma inda muka sa gaba daban. Mu abin da ya dame mu shine addinin mu da yi wa al'umma adalci, ko ba haka ba? Duk wanda ya zo yana yin haka to bai bar ƙofa da za mu tsangwame shi ba. Ina ji ku fahimce ni ba. To bari in kira suna. Yanzu gwamnan Borno Zulum, don Allah wa yake da ƙofar da zai soke shi? Ai kaga ba mala'ika ba ne, ko ba haka ba? Kuma bai zo ya ce shi wani shek ba ne, bai faɗi ba. Ɗan boko ne daga cikin 'yan boko, haka ne ko ba haka ba? Malamin makaranta, amma bai bar ma ƙofa ɗaya da zaka soke shi ba, kuma wallahi yana da kuskure. Amma abin da Zulum yake yi, da a ce haka kowane gwamna yake yi, da haka gwamnatin tarayya take yi, wani abin da ban ma je cikin shi ba bare mai koki. Eh, shine raba abinci, shine raba riguna, shine shiga makarantu, shine zuwa lungu da saƙo, motar gwamnati koma dukun dukun kamar motar ɗan dako. Abu kaɗan zai iya tsayawa kan hanya domin sa ya warware. Ɗan gudun hijira, wani ya yafe pension shi sai a lahira a biya shi, an kira shi an biya, ya mutu an kira magada an ba su. Duk an yi wannan ko ba ba? Malam gwamna Zulum, malam kai da kaga gwamna Zulum ka san daga Allah ne. Eh? Allah yana so ya gwada maka cewa ko a zamanin nan in ana so a yi adalci za a iya yi, in ana so a yi za a iya yi.
E, ka san shi gwamna Zulum bai tara abinci ba ya ɗauki hoto yana gwada turawa, a'a, sai dai a sayo a kai wa talakawa. E, an gane ai. Eh, talakawa sun shaida cewa rahama ta zo domin ta shafe su, saboda ba shi ce ruwan da ya buge ka shi ne ruwa. Wani karatu ne na haka. Wato talakawan an kawo musu abincin, an ba su kyauta. Motar da suke hangowa wurin Alhaji, aka ce ga ta nan, kuma ku hau a taksi. Ko ba haka ba ne? Yawwa. Amma wasu wurare sai dai a nuno irin motocin nan an raba wa 'yan siyasa. Ka taba ganin ya yi taron 'yan siyasa ya ba su kekuna? Sai dai ya taimaki jama'a, jama'a gari, don su suka zaɓe shi. Idan ka isa ka fito kai takara da Zulum, ko ba haka ba? Eh, mu ji in ka fito mai zaka ce mutane zaka yi musu. Yanzu don Allah, Zulum yana buƙatar kashe ₦10 a kamfen? Yana da buƙatar haka nan? To yanzu sai ka ce da Zulum da waɗancan duk ɗaya ne? Akwai bambanci? Zulum bawan Allah, Allah ya tsare shi, Allah ya taimake shi, saura kuma Allah ya shirye su. Koko cewa ma Allah shirye su laifi ne? Eh? Malam, in dai shinkafa tana nan a ₦700, 800, to malam, ba dalar shinkafa aka yi ba, ko da anana sama'i ta taɓo ya zama aikin banza. Ana fahimta? Talaka ne yake so ya ji an ce zo ga shinkafa 300 uku. An fahimta ai? Shi da kanshi zai kowa ya ƴar ƙaramar dala a gidan shi, ta fi dalar da ake ɗaukar hoto. Ato ana nuna wa duniya dalan ma ta zama wani abin nan, tunda an yi ta Abuja sai aka zo aka yi ta Kaduna. Eh, to kaji musamman na ce to ni zan je ganin dalan nan, ai na je gida. Yawwa, ga dalar shinkafa, ga dalar masa. Yawwa, ba buƙatar ka yi ƙarya, ka yi aiki kamar yadda muke wa gwamnan Kaduna adalci. In dai aikin raya ƙasa ne, duk ƙasan nan ba a samu wanda ya fi shi ba, ko guda ɗaya babu wanda ya ɗaran mai, sai dai babu tausayi. Yawwa, a ƙwarai kuwa. Ai kamar zama Abuja ne. Yawa, zama Abuja ga titi ko ina, ga kuma yunwa, ko ba gaba? Ai shi ne titi ko ina, ka sharara kai ta gudu har man ka ya ƙare, amma kana cikin yunwa. Ya jama'a, wallahi muna yin misali da gwamna Zulum, wani ma sai ya ɗauka wa Zulum kuɗi ba muke mar kamfen. Wallahi adalci ne muke, muna faɗin gaskiya. Zulum da kake gani, malam, bawan Allah ne. Eh, yanzu an riga me da zai ce zai zo shugaban ƙasa, malam, duk inda za su taɗe shi sai sun taɗe shi. Miyagun 'yan siyasa. Ba zai ci primary election ba. To kuma an ƙya ya tinke ya tinke ba, ƙato bayan ƙato. Kaga wannan siyasa ƙato bayan ƙato ba ƙaramin tona asiri ba ne. Kowa zai gane matsayinsa a unguwa. Kai mutumin jama'a ne ko mutane ba su tare da kai? Wallahi gara in tsaya a layi mutane su fashe mun ce alhamdulillahi na gano mutumin banza ne ni, gobe zan gyara. Sai in tuno sallama ce ban yi, sai in fara yi. Idan ko gaida mutane ne ban yi, ko ban shiga cikin sha'aninsu, sai in fara yi. Da ka ji mutum ya ce kar a yi ƙato bayan ƙato, to bai da gaskiya. Eh, yanzu ba ƙato bayan ƙato za a yi ba, ko ƙatuwa bayan ƙatuwa za a yi, malam, ba yadda za a kada Zulum. Bai kado. Malam, mutum talaka matsatse wanda yake cikin wahala yana ɗaga hannu yana cewa Allah ya maka albarka, Allah ya tsare ka, Allah ya kiyaye ka. Ban taɓa jin talaka guda ɗaya mai zagin Zulum ba, ban taɓa jin shi ba. Da Allah in ka samu ka nuna min, tambaye shi dalili. Eh, talaka guda mai zagin gwamna Zulum. Eh, mu ba da kuke gani ba a zagin gwamnan mu akan rashin aiki. Aiki na nan ko ina an baza shi. Waɗanda kawai suke zagi su ne wanda aka rufe, aka rushe rumfuna saboda rashin tausayi, aka rushe musu ɗan ƙaramin jari.
Kun ba a yi musu wata hanya ba. Mutum bai da abin da zai ci, a ce sai ya yi takardar gida naira kaza, sai ga kawai raba daidai za a gara isa gidan kasuwa, sauran ice fa ne. Ya jama'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Allah, wannan al'umma tawa duk wanda ya shugabance ta ya tausaya mata, ya Allah ka tausaya masa. Manzon Allah ya wannan addu'a, duk wanda ya shugabanta ya tsananta mata, ya Allah ka tsananta masa. A to malam, a sallah ne fa mutum ya ja doguwar sura aka kawo karan saurin annabi. Annabi ya ce, kai fitinan nan ina ne? Ko ba kai ga masa ba, kana so ka zama fitinanne ne? Annabi bai yadda a fitina al'ummarsa ba a cikin ibada. Malam, ina ga wajen ibada, ina ga wajen ibada. Duk abin da ake gaya wa shugabannin nan, daga cikin mutumin da Allah zai daraja a filin alkiyama, wanda Allah zai ɗaga darajarsa a filin alkiyama, as-sultan al-muqsit, shugaba da yake adalci. Eh, yanzu ko da muke maganan gwamna Zulum, akwai wanda yake shan wahala a jiharsa, domin akwai abin da ba za ka iya sani ba, amma a zahiri inda ya san da shi zai kai mashi doki, ko ba haka ba? Wani ma da muke magana da shi cewa wai sai mu ne mun gyaru, idan muka gyaru sai shugabanni su gyaru. Wannan bauɗaɗɗen karatu ne, bauɗaɗɗen karatu kenan. Shi yasa malamai da suka yi littafi suka ce a siyasatu shar'iyya, sai suka ce fi islahin ra'i wa ra'iyya, an yi ne don a gyara shugaba da wanda ake shugabanta. Shugaba in ya gyaru, mabiya gyaruwa za su yi dole. Ana ganewa? Wai abin da yake gaya man sai mu mun gyaru ne za su gyaru. Baka gane karatun ba. Eh, a gidanku kai ne ka gyaru ka gyara babanka? Ai tambaya ne ko? Duk gidan da kaga ana kyankyashe 'ya'yan ƙwarai, malam, an samu dattijan ƙwarai a gidan, yana fitar da 'ya'yan ƙwarai. Duk unguwan da kaga ana fitar da 'ya'yan ƙwarai, dattijan unguwan sun tsaya tsayin daka wajen ganin sun fitar da 'ya'yan ƙwarai. Ana ganewa ai? Don haka shugaba na ƙwarai yana fidda mabiya ne na ƙwarai. Kwarai kuwa, in kana son misali ga yanan, ka kalli duniya inda shugabanni suka gyaru ba sa halin 'ya'yan bera, ƙasar ta fi ci gaba. Eh? Amma inda shugabanni suka lalace, jami'an tsaro suka lalace, dole jama'a su lalace. Idan aka ce a yi layi, me ake cewa? Abin nan, layin mai fa ake yi, layin mai, sai ɗan sanda ya ƙi bin layi ya zaga ya shiga. In ana gosulo, sai ɗan sanda ya bi one way da mota 'yan sanda, kuyi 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 kuyi, sai wasu su bi shi. Eh, haka ake ko ba haka ake ba? Yanzu wannan abun ƙwarai ya koyar a Najeriya fa. Idan ka ɗauki hular soja, haka ne ko ba haka ba? Ɗan sanda shi ke fara karya doka a Najeriya, soja shi ke fara karya doka a Najeriya, ɗan siyasa shi ke fara karya doka a Najeriya. Duk abin da aka ce a bari, su ba su bari. Abin da aka ce a yi, su ba su yi. Eh, ka je ka bincika in baka sani ba. Babu wani talaka da zai bi ka'ida. Ta ina zai bi ka'ida? Yanzu wannan mutumin da ya kashe Hanifa, tuntuni ana nuku-nuku, har da yau an fito ma an ce ka ce ba kai ba, kuma ya fito ya ce bai ba. Lauya ya ce ka ce ba kai ba. Malam, Amnesty sun shiga ciki, haƙƙin bil'adam, ita ai ba ɗan adam ba ce, shi shine ɗan adam. Eh, shi yasa a Najeriya kar ka yadda a cuce ka. A dai wannan tsarin aka cuce ka fa an tafi kenan. To kaji wayanda suka sa Qur'ani a matsayi, an yanke musu hukuncin kisa a can Zamfara, abin bai yiwu ba. Masu kare haƙƙin ɗan adam sun taso kul kul. An fahimta ai? Dole sai an samu masu kishin manzan Allah da masu kishin Alƙur'ani. Kafin a ankara sun riga sun gama aiki. Kai, wa ya sa ku? Ci to a to shikenan, tun da an riga yi. Idan ba haka aka yi ba, abin bai yi. Ana ganewa? Bai yi. To ƙasar da aka wa ka taɓa jin ya kashe mutum a Najeriya an kashe shi? Wadda ta kashe mijinta, ya kuke jin labarin ana ma yi? Sojojin da suka kashe 'yan sanda, 'yan sanda sun kama Wadume, Ɗan kidnapping, haka ne ko ba haka ba? 'Yan sanda sun kama shi, soja suka kashe 'yan sandan. Yau an kashe 'yan sanda, jami'an gwamnati, maganar ta yi shiru. Duk wanda aka kashe ubansa ko aka kashe ɗan uwansa, ya kake tsammanin zuciyarsa? Har yau ba a yi komi ba a Najeriya. Eh, ƙoƙarin da ake mana guda ɗaya ne kawai, ka ga a nuna wani ɗan Fulani a cikin Facebook, ga yana yana faɗa ce mutum nawa ka kashe? 13. Daga nan sai aka yaya? Ya to ka iya bindiga? Eh, ɗan nuna mana inda kake harbawa. Sai i tush tush. To daga nan kuma fa shikenan, magana baka ƙara jinta, sai kuma abin nan drama ta gaba, sai episode kuke ja ko na gaba. Duk ƙasar da ba a zartar da doka ba ta taɓa zama lafiya. Duk ƙasar da ba doka, wai ɗan Najeriya ya je Nijar cefane, malam, ka gan shi kamar ruwa ya ci shi, ya natsu. Saboda me? Za su daka ka wallahi, za su baka kashi. Kattan sojojin nan nasu da 'yan sanda za su ma dukan tsiya. Nan ce Najeriya ko? Eh, ba ku san iko ba. Kasan su iko ake cewa. Ɗan Najeriya ba ku san iko ba. Iko wato doka kenan. Yan Najeriya ba iko a Najeriya, ba doka. Sai mu ce zo na ci ai mu ne muka lalace. Allah ka mana shiru. Ga lalatattu sun bar doka, sun bar al'umma ta lalace bayan amana ce a wuyansu. Ai malam, zuwan wannan Zulum tonan asiri, tonan asiri ne da tonan silili ga makaryata. Wai ina Zulum ke samun kuɗi ne? Eh, malam, wannan an bashi, wannan an bashi, wannan an bashi, an ce a yi aiki. Kai naka da baka yi aiki fa, idan aka matse ka za su fito. Jama'a, kuna fahimta? Wannan gaskiyar da ba a so a ji, wallahi ko ba jima ko ba daɗe sai an koma mata. Ko ba jima ko ba daɗe sai an koma mata. Allah ya gyara zukatanmu. Dalilin zuwan musulunci da karantarwar da annabi ya yi da kuma abin da ya sanya wa sahabbansa a zuciya cewa musulunci zai nasara, za a samu yaɗuwa na ɗabi'un musulunci da kuma gushewar sarakunan zalunci a mama tala'ihi al-muzaffara, a gaban sojojin musulunci masu nasara, fil mashariqi wal magarib, wato gabas da yamma. Wa qad ittakhadha al-mustahzi'una min hadhihi thiqati maddatan li sukhriyatihim wa dhahkihim. Ɗan isgili sun ɗauki wannan abin dariya. Annabi ya ce za mu ci, an nuna mun fadar Kisra, mun ci fadar Kisra, har ma gashi nan ana tsaye da sallar Juma'a. Wannan ya ce iko sai Allah, ga wa'anda za su ci fadar Kisra. Kamar yanzu ka ce za a ci White House, wani na iya ce maka arni wallahi, ya kafirta ka, saboda yana ganin ƙaryar da kai ta kai kafirci. Kuma ina gaya maka, sai an waye gari wurin ya koma na musulunci. Yanzu coci nawa ne a America ya koma masallaci? Dama cocin shi ne yake business, yana musulunta sai ce convert. Ya kuke jama? Yawwa, ka san akwai yare da kuke yi na murda abu. Nan take zai murda cocin shi ya maida shi masallaci. Wannan ba nasara bace daga Allah? Eh, malam, sun iya da'awa. Za ka riƙa ganin 'yan matan musulmi a titi, sai su ga baturiya tsirara za ta wuce da ɗan kamfai da gashi waje, su ce zo mu gwada miki wani kaya ko zai miki kyau. Shi ko baturiya kusan ɗaukar hoto, sai a sa mata hijabi akan wannan kayan, a dan gyaggyara ta, a nuna, a sa duk, a mata shiga musulunci, sai a nuna ta, sai ta ga ta zama wani abu daban. Wata daga nan ba ta cirewa, sai ta shiga musulunci kawai. Eh, wasu kuma ta zage su ta wuce. Wanda ya zage mu ba mu damuwa, domin muna da manufa. Eh, in dai bature zai zo Najeriya don ya yada kafirci, sauro na cizon shi, dan manufar shi ya ki tafiya, kai ne zaka tafi? In dai banda rashin sanin inda aka sa gaba. Yan isgili sun riki wannan maganganun, wannan fiƙa da annabi yake sanya matsayin abun dariya. Kana al-Aswadu ibnu Abdul Muttalibi, al-Aswad dan Abdul Muttalibi, wa julasa'uhu, da wanda suke zama tare, idza ra'aw alladhina ko idza ra'aw ashaban nabi, idza ra'aw ashaban nabi, da suka ga sahabban annabi, yataghamazuna bihim, sai su rinka zunde. Ana ganewa? Kun gansu nan yan kwarori a Makka.
'Yan ƙwarori wasu ne za su cinye Laraba har su je su ciwo Turawa. Kyal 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 kyal, ha ha ha, sai a kyakyaci. Haka ake yi. Wa yaquluna, sai su ce kada ja'akum mulukul ard, ga sarakunan duniya nan sun zo muku. Wai waɗannan su ne za su zama gwamnoni nan gaba da sarakuna nan gaba. Kaga su ba su yadda ba ne, suna ƙaryatawa. Ko ba haka ba? Ƙaryatawa suke yi. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Abu Huraira, Abu Huraira abincin da zai ci ma matsala ne. Wani lokaci ma a tsammanin ya mutu saboda yunwa, amma ya zo ya zama gwamna. Irin su Sa'idu ibn Amir, ga sunan mutum ya zama gwamna kuma ibada mai ibada mamaki. Wanda daga cikin wanda duniya take nunawa tana misali da shi akwai Sakar Quraish. Sakar Quraish wanda Abdurrahman ibn Muawiya suna ce masa Abdurrahman ad-Dakhil. Wannan bawan Allah jika ne na sarkin musulmi Hisham. Baban shi bai sarauta bai faɗo a doki ya mutu, amma gwamnatin na gidansu Banu Umayya. Suna da wani kaka ya taɓa faɗin wata mai suke cewa wani dubu'a a cikin irin abin da Allah kan sanar da bawa, cewa gwamnatin mu ta 'ya'yan Banu Umayya za ta kife, amma a cikin 'ya'yanmu akwai wanda zai sha, ba za a samu dama a kashe shi ba, yana iya zuwa can wata rana Allah ya ɗaga shi a wani wuri. Da wannan maganan da kakan ke faɗi ita ce yaron na ya riƙe a zuciya. Malam da aka karya gwamnatinsu, duk wanda ya balaga lokacin an kashe shi. Nemansa ake yi, nemansa da aka sa nemansa malam har cikin kai ba inda ba a neme shi ba, saboda ya kai kisa. Duk wanda ya kai shekarun kisa an bi an kwaɗe, banda wanda aka kama aka sa. To shi da yake kai tsaye yake kusa da mulki, yana cikin wanda in dai ba su gama da shi ba to su ma mulkin su wannan bai kafa ba. Don me? Yana iya zuwa ya tada kayar baya ya yi ƙarfi, tunda kakansa ne na nan kusa shine sarkin. Me nake so in kawo mana? Shi yanzu so yake ya je wani wuri, sai dawo Magrib, garuruwan da iyayensa da kakanninsa suka ci da yaƙi suka yaɗa musulunci. Ga ƙa'ida inda kuka ci da yaƙi in kuka zo kowa ke kan kujera zai sauka ba ku wuri. Ai ku kuka kawo musulunci gurin, bawan ku ne, ku kuka aje shi yana muku aiki. To mai gida ya zo, zaka ci gaba ne ko zaka sauka? Malam haka ya tafi, sai da aka ce wanda ya kawo shi za a bashi 10,000 dinar, kamar ka ce 120,000 so 10,000. 120,000 dinari yanzu ba shine 120,000 ba, ya ma wuce haka, amma mu bashi haka dinari ɗaya. To za a baka dinari 10,000, 120,000 sau 10,000 ga wanda ya zo da shi a raye ko a mace. Malam fatsama aka yi neman sa, amma a haka ya kwana nan, ya tashi nan, ya kwana a daji, ya kwana a sahara, ya kwana a gefen rafi, ya shiga nan ya fita nan, haka ya samu ya tsallake. Sai da ya wuce iya inda waɗannan suke mulki, ya faɗa inda iyayensa suka yi mai suka buɗe. Can kuma da ya je sai ya tadda wani bala'i na jiransa. Suka ce ka zo kai kaɗai daga kai da rigar jikinka mu sauka mu baka wuri, in an ƙi sauka mai za ka yi? Haka kuma ya ci gaba nan da gwagwarmaya, sai da ya ƙwace mulkin iyayensa, ya kafa gwamnatin da ita musulunci ke dogaro. Saboda thiqatu bin nafs, ya yarda da kansa shi kadai. Sai da ya gama mulki ya kafu, duniya ta samu, sannan ya je yana kawo 'yan uwansa ɗaya bayan ɗaya. Shi yasa da ya kawo daga ciki akwai ɗan wansa uwa ɗaya uba ɗaya da ya so imar tawaye ya ƙwace mulkin kuma a hannun shi. Shi da aka ɗauko daga yunwa, ya ce a fille kansa. Ya ce yanzu babba za ya ce ƙwarai a fille ma kai, da ka kifar da mu duka gara kai kaɗai ka kife. Dan muka kama faɗan cikin gida, abin da ya faru da mu a can shi zai faru da mu a nan. Ɗan ɗan uwansa. Ya jama'a, idan mutum yana da irada zai yi abin da baka tsammani, saboda thiqatu bin nafs, ya yadda za a samu nasara. Mu dai abin nan da muke da mun yadda za a samu nasara da mun zuba jari. Yanzu da za a ce ga wani kasuwanci, in ka zuba 100,000 duk wata za ka samu 50,000. Malam, inda wani zai kwakulo kuɗi ya zuba baka sani, wani zai zuba hannu 10, wani hannu 20, ko ba haka za mu yi ba? To yanzu wannan na Allah shine ba riba.
Eh, don sai a zaga da kwandon nan ma bai cika ba. Ko ba haka ba? Na Allah shine ba riba. Allah ya ba mu iko. So don haka izgili suke musu cewa ga sarakuna allazina sayaglibuna gadan ala mulki Kisra wa Kaisar, wai su ke cewa gobe za su ci mulkin Kisra da Kaisar. Sun mai yusaffiruna, sannan su ainihin yi tafi, ko wato su yi fito, wa yusaffiqun, kuma su yi tafi kira ayi naka. Ana ganewa ai, ana baka misali ne ai, kowa iya a haba ba. Haka suke yi. Kasan idan mutum ya maka haka, yana gwada cewa kamar abin da kake ba shi mamaki, sai fit ɗin nan fit, sai kuma a tafa, sai a yi dariya. To ko yau wallahi akwai masu yi mana haka. Ana ganewa ai. Yanzu wannan bayanan da nake yi cewa muna iya kafa jami'a a Garki, wani yana iya mana wannan fitan ya mana dariya, eh, yana mana izgili, zai iya haka. Amma in muka sa a zuciya, wata rana sai mun gayyato shi buɗe jami'ar, kuma ya zo a buɗe da shi, bai jin kunya. Ana gane magana? Malam, ko Qur'ani kace zaka haddace, wani sai ya tsokane ka. Qur'ani, kai ka san Qur'ani kuwa? Sai ima fito radda ka gama hadda ka kira shi walima, sai ya zo. Allah sa albarka. Haka zai zo. Walaqad kanat al-ayatul qur'aniyya tanzilu bi Makkata. Ayoyin Qur'ani suna sauka a Makka, tubashiru bintisaril Islami, suna bishara kan cin nasarar musulunci. Ko wa sahaba da sahabbai, wa sahabatu radiyallahu anhum yu'azzabuna fi rubu'i Makka, a lokacin da ake wa sahabbai azaba cikin wato lungunan garin Makka. Fa nazala qaulullahi azza wa jalla fi suratul Rum. Allah ya sauke wannan aya, alif lam mim, sai ce me? Ghulibatir Rum. Yau dai an yi fada tsakanin masu ƙarfi guda biyu, Romawa dawa da Farisawa. Romawa masu littafi, masu bautar Allah irin na wancan lokacin, Farisawa kuma mushrikai 'yan bautar wuta. Amma 'yan bautar wuta ne suka yi nasara kan 'yan bautar, wato 'yan bautar Allah masu littafi, Romawa. Ana ganewa? Su Romawan sun fi kusa da musulunci, don su suna da addini sannan suna da littafi. Kaga sun fi waɗanda su ba addinin ba littafi, wuta suke bauta. In za a goyi baya, kaga wa ya kamata mu goyi baya? Waɗannan. To sai aka ce su ke kusa da mu, kuma su aka yi nasara a kansu. Ashe idan an yi nasara a kansu, mu nasarar ta ƙara nisa daga gare mu, ko don mun fi so a ce su suka samu nasara. Sai Allah ya ce gulibatin Rum, an yi nasara akan Rum fi adana al-ardi, can wato mafi kusan ƙasa. Wahum min ba'di ghalab, ko wato ghalabihim sayaghlibun, bayan galabar da ake kansu za su yi galaba. Yanzu da yau an yi galaba kansu, su ma nan gaba kaɗan za su yi galaba fi bidi isini na cikin 'yan shekaru. Allah ya faɗo wannan da kansa. Idan ba imani ba a lokacin ba za ka yadda ba. Da ake karantawa mushrikan Larabawa, aka ce musu za su yi nasara fi bidi sinin, sai su ce me kace Muhammadu? Sai ya ƙara ce musu fi bidi sinin, yan shekaru. In ce bidu shekaru ba su kai 10 ba, ba su kai 10 ba. Yanzu kana nufin za su sake dawowa? Eh, sai a tafa. Sai Allah ya ce lillahi al'amru ko min qablu wa min ba'd. Da can da yanzu al'amari duk yana hannun Allah. Allah shi ke ba da nasara. Wa yawma idhin yafrahu almu'minun, a ranan ne mu'mine za su yi farin ciki. Idan aka kamsa fada na biyu tsakanin manyan masu ƙarfi na duniya, Romawa da Farisawa, idan Romawa suka yi nasara, mu'mine za su yi farin ciki, saboda masu littafi sun yi nasara akan mushrikai. Za su yi farin ciki bi nasarillahi, da nasarar da Allah ya bayar. Yansuru man yasha'u, Allah na ba da nasara ga wanda ya so, wa huwa al-azizur rahim. Wa kanat tubashshiru al-ayatu kadhalika bi hazimatil mushrikin. Ayoyin suna bishara cewa mushrikai sun kusa karyewa, wankisari shaukatihim, ƙarfinsu zai karye. Ana ganewa? Ƙarfinsu zai karye. Malam, duk wani mugu da ka sani, wallahi za a yi lokacin da zai baka tausayi. Za a yi lokacin da zai baka tausayi. Ce yanzu wane ne haka? Ce Allah shi ne Allah. Kuma a cikin rayuwa kila kana ganin haka, a samu wani ya damu mutane a unguwa, eh, wani ciwon Allah ya dora mai, in ka je gai da shi, in banda imani bai kamata ka ji tausayinsa ba, amma in ka je gai da shi sai ya baka tausayi.
Gari mutum ya zama fitinanne a unguwa, ya fitini mutane a masallaci, ya fitine sa a unguwa, ya fitine sa a kasuwa. Wata ran ana na ce ina wane, a ce ai wane yana can ciwo kaza ya kama shi, ko tashi bai iya ce Allahu akbar, ce ko sai Allah. Da su ke cewa in dai muna garin nan ka bar kaza kaza, ko ba haka ba? Wallahi irin wannan a rayuwa na gani ba ɗaya ba biyu ba. Mutumin da ya fitini jama'a, a waye gari Allah mai da shi ba komi ba. Wani mulki yake ji da shi, a dawo baya da mulkin. Wani kuɗi yake ji da shi, yana iya taka kowa, sai a dawo baya da kuɗin. Wani connection gare shi, yana da sanayya, yana amfani da ita yana cin mutuncin mutane, a waye gari ba ta. Wannan yana faruwa sai dai idan ba ku lura da me ke faruwa, wato kewayen ku yau da gobe. Eh, ai kowa nan aka ce yayi bayani, malam zai kawo maka abin da ya sani. Eh, da kowa zai zo ya bayani zai kawo maka abin da ya sani. Ce dawa ne da su ke yin kaza, su ke yin kaza. Yau akwai gwamna a jiharsa bai ma san me ake kullawa ba, ya koma dan kallo mala. Kuma ba wata jamhuriyar su Sardauna ha, ba wai yayi mulki zamanin Sardauna, a'a, daga 1999 zuwa yau har yayi mulkin ya gama an manta da shi. Allah ya sa an manta da shi, ya fita daga layi, ya koma dan kallo. Wanda da suke taka wanda suka so, suke karya wanda suka so, yau an waye gari ya koma mai bai ma san abin da ake yi ba. Nawa aka yi? Akwai gwamnoni haka, akwai ciyamomi haka. Eh, cewa na eh to za mu karya shi. Eh, sai a waye gari yau Allah ya ɗauke mai duk sulɗa, ba ya da ƙarfi. To kaji matsalar mu shine rashin athiqatu bi nasrillahi. Da mun yadda da nasarar Allah, malam, da mun samu cin nasara wurare da yawa. Eh, Allah ka ba mu ƙwarin gwiwa. To daga nan wato za a ainihin karya musulmi, wato za a karya kafirai ko mushrikai, wankisarihim da karya wasu, wankisari shaukatihim da karyawan ƙarfin su. Fa nazala qawluhu azza wa jalla, maganar Allah ta sauka cewa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Da sannu za a watsa taron nan na kafirai, kafiran nan da suka hana annabi isar da saƙo, kafiran nan da suka hana musulunci ya wala. Allah ya ce sayuhzamul jam'u, wannan taron za a rushe shi. Wa yuwalluna dubur, za su juya da kansu suna gudun kwatar rai. Labari da ya zo wa duniya mai ban mamaki, babu labarin faɗan Badar. Yanzu wannan Muhammadu da kuke azaba kuna wahalarwa da shi da mabiyansa, ‘yan ɗaiɗaikun nan su suka tarwatsa ku, suka kashe mutane, suka kama wasu, suka tarwatsa wasu. Malam, ai sai ɗaukakan musulunci kawai sai ta yadu. Eh, faɗan Badar, shi ma faɗan Uhudu ai mun yi nasara da farko. Eh, ɗan ba ne na iya ne suka haifar da matsala, wanda an ce a bari ba su bari, in an ce su yi ba su, ko ba shine ba, a ce wani ka tsaya nan ya ki tsayawa. In ban da su an samu nasara a wannan faɗan. To kaji, ka je ka duba matakai da annabi ya biyo. Eh, wa huzimat jumu'ul mushrikin fi awwali liqa'in bainal kufr wal imani. Nan ne aka rusa taron mushrikai a karan batta na farko, wato tsakanin kafirci da imani, fi yawmil furqani, wato ranan tantancewa, yawmal taqal jam'ani, ranar da ƙungiya biyu suka yi karan batta, kama bashara Allahu azza wa jalla, kamar yadda Allah ya bushara, wa bashara rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam, manzan sama ya yi bushara bintisaril imani wa ghalabati jundir rahmani, cewa imani zai yi nasara, rundunar Allah za ta yi nasara fi kulli zamanin wa makanin. Wannan magana fa da ake mana, idan fa ba mu yadda da ita ba, haka za mu rayu mu ƙare a haka. Can gaba Allah ya kawo waɗanda suka yadda da wannan alkawarin su yi imani da shi kuma ya ba su nasara. Shine wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Idan mun yadda da nasara Allah, to zai ba mu nasara. Eh, amma in mun yadda da mu kanmu ne, Ba abin da za mu samu. Dole sai mun yadda Allah shi ke ba da nasara. Dole. To kaji, kuma Allah ya mana alkawarin nasara kowane zamani kuma kowane lokaci. Faƙala azza wa jalla, Allah ta'ala yake cewa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce mun ɗauka wa kanmu alkawari, mun ɗora wa kanmu alkawari za mu taimaki masu imani. Yanzu da wannan ayar wani ya ci nasara a rayuwa. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. To tunda haka ne bari mu tashi tsaye. To kaji, faqala azza wa jalla, Allah ta'ala yake cewa inna jundana lahumul ghalibun, rundunan mu su ne masu cin nasara. A wata ayar Allah ya ce inna lanansuru rusulana, wallahi za mu taimaki manzanninmu. Wallahi Allah ya ce za mu ba da nasara ga manzanninmu. Wallazina amanu fil hayati duniya, da wanda suka yi imani, Allah ya ce za mu taimaki manzanninmu a wannan duniya. Mun gani Annabi Musa akan Fir'auna, haka ne? Annabi Shu'aibu akan mutanensa, ko annabi Hudu akan Adawa, Annabi Salihu akan Samudawa. Allah ya ce wallahi za mu taimaki manzanninmu. Allah da ya taimaki Annabi Musa akan Fir'auna shi ya taimaki annabi Muhammad akan kafiran Qurayshawa. Inna lanansuru rusulana fid dunya, a wannan duniya wallahi za mu taimaki manzanninmu. Wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani da manzannin, wallahi za mu taimake su. Wa yawma yaqumul ashhad, kai ranar da Allah zai tsaye da shaidu, ranar tashin alkiyama da kowa ke neman kuɓuta, a wannan rana mabiyanmu da manzanninmu za su samu taimakon mu, inji Allah. Za a samu taimakon Allah. A wani hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah zawali al-ard, Allah ta'ala ya buɗe mun ƙasa gaba ɗaya. Fara'aitu mashariqa hawa magaribaha, na hangi ƙarshenta ta gabas da ƙarshenta ta yamma, duk duniyar na gani. Wa inna ummati, al'umma ta, sahabbaina, jama'a ta, mabiyana musulmai, sayablugu mulkuha ma zawali minha, duk inda gani na ya kai a ƙasa sai musulunci na ya kai gurin. Ina ne musulunci bai kai ba? Ka je China ka ga wani irin mumini mala, ka tambayi waɗanda suka je aikin haji, ka ga mahajjata daga garuruwa, in ka ga wani kai ta mamaki ya aka yi musulunta. Kai ma baki kirin da kai wani yana kallon ka, ikon Allah, ka tsaya kana sallah, yana kallon ka baki da kai, ce a'a, shin ta ina wannan ya san ana musulunci har ya musulunta har ya zo aikin haji? Allah kenan. Annabi ya ba mu labari ya ce duk inda Allah ya buɗe min na gani musuluncin nan sai ya kai wurin, almajirai na sai sun kai musulunci wurin. Yanzu in ba imani ba za ka yadda? Duniya ce aka shimfiɗa mai ya ga ƙarshenta ta gabas, ƙarshenta ta yamma, to kuma duk inda ya gani ɗin sai da addininsa ya kai. Ana ganewa? Sai da addini ya kai. Malam za a ga mutum baya jin komai sai yaransa, amma ƙur'ani ya haɗa ku. A zo musabaka ta duniya, wani ko bihin bai ji malam a larabci, ba ruwan shi da wani aina, duk bai sani ba. Kawai ka aje shi ka jawo ƙur'ani ka sha mamaki. Eh, ka aje shi to kaji ka kira aya malam, sai dai in ka kunna mai wuta ya tsaya, tafiya zai ta yi, amma bai jin komai sai yaransa. Wa ya kai mai musulunci? To idan wannan gaskiyar ta manzan Allah ta tabbata, to ko bai kamata mu mu zama cikin masu shakka ba. Domin wasu sahabban sun yadda sun mutu ba su gani ba, mu ko mun gani mun ki yadda. Ina ji ba ko bai ci magana ba. Su sun yadda har mutuwa ta same su ba su gani ba, amma sun yadda cewa musuluncin nan sai ya dangana da bangon gabas da bangon yamma. Haka ne ko? Sun yadda. Mutuwarsu ta zo ba su gani ba. Eh, da yawan mu nan yau nasarar mu a rayuwa iyayenmu ba su gani ba. Akwai wanda sanda mahaifinsa ya rasu shi ba kowa ba ne, amma yau ya zama wani. To su iyayen suna cike da imani cewa za ka zama wani. Kai ne baka yarda da kanka ba, amma su sun yarda da kai. Ana ganewa? Kai ne kake shakkar kanka, amma iyayenka ba su shakkaka. Sun fi kowa fiƙa da kai cewa lallai za ka kai labari.
Yau gashi ka kai labarin ba su gani ba sun yadda, kai kuma ka ƙi yadda. Eh, ya jama'a, dole sai mun samu asikatu. To kaji a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yablughanna hadha al-amr, wannan addini zai kai ma balagal layl wa nahar, duk inda ake musu dare ana musu yini sai musulunci ya je. Wala yatruku Allahu baita madarin wala wabarin, Allah ba zai bar wani gidan birni ko na ƙauye ba illa adkhalahu Allahu hadha ad-din, face Allah ya shigar da wannan addini bi izzi azizin aw bi dhulli dhalilin, ko dai ta hanyar daraja mai daraja ko ta hanyar kaskanta mai kaskanci, ko dai a waye gari gidan an shiga musulunci, gidan ya zama ɗaya daga cikin gidajen da aka cicciɓa wa musulunci ya kai labari. Kaga kenan da ɗaukakan masu ɗaukaka, ana ganewa, to musulunci zai samu wannan dama ya shiga kowane gida ta hanyar ɗaga 'ya'yan gidan, ya ɗaga 'ya'yan gidan su masu ɗaga musulunci, ko kuma ya kaskanta 'ya'yan wasu gida. A wayi gari mutum yana faɗa da musulunci har ya zo Allah ya ɗaga musulunci ya kaskanta shi, ya dawo yana biyan mujizya. Eh, kaga dai musulunci na gidan ai, tunda musulunci na cin wani abu a gidan, ko ba haka ba? Yana ba musulunci kuɗi ko yaƙi ko ya so. Baya musulunci amma yana ba musulunci kuɗi. Kai, manzon Allah in yi magana kai ka san magana ta magantu. Eh, wanda yu'izzullahu bihi al-islam, wanda Allah zai daga musulunci da shi, wa dhullan yuzillu bihi al-kufr, da ainihin kaskanci da zai kaskanta kafirci da shi. Bi ma'ana ba wai kowane gida sai an musulunta dole ba, a'a, ba haka annabi yake nufi ba. Amma dai zai shigar da musulunci kowane gida ta hanya biyu, ko dai 'yan gidan su karɓa su ɗaukaka su ɗaukaka musuluncin, ana ganewa, ko a waye gari su ki karɓa musuluncin ya ɗaukaka ya dawo i kaskanta su, shine bi zilli zalili, i kaskanta su su dawo suna biyan wani abu. Yanzu kuɗin da muke biyan arna a bankuna a kaskance muke, cikin mu nan ba wanda bai biyan haraji ko da indirect ne, duk a kaskance muke a walakanci. To kaji kuma kuɗinka da zaka ba da aje a ginin barna da shi, kuma baka yi saka hana ba, saboda su ke faɗa aje a duniya. Inda mu ke faɗi a ji za mu karɓi kuɗin, amma ba za a sa kuɗin ba sai wajen alkhairi. Fakana min thiqati sahabatul kiram, yana daga cikin thiqa wato tabbas na sahabbai bi nasrillahi, tabbas da suke da shi game da nasara Allah ko azza wa jalla. Ko ina ne ke gani na din yattahimuhumul munafiqun, haka ne ko? Munafikai sukan tuhume su bil gurur, cewa kun shiga rudani, ga rudaddu. Duk dan izala da ya kai shekara 50 ka tambaye shi ba taɓa ce mishi rudadde ba, rudadde, rudaddu, mahaukata, kaza, maganganu ba kan gado, eh, ba kan gado. Kai har yanzu ka je ƙauyukan da sunna ba ta ƙarfi ba, malam sai ka ɗauka ba yadda za a yi nan su zama halin sunna. Ana ganewa? Ita dai sunna gaskiya ce, amma ba ta samu 'yan talla ba. A fahimci magana. Ita 10 gabas da yamma, kudu da arewa ana buƙatar sunna. Eh, ko da kwana biyu mutum ya bayar a kai shi wani ƙauye ba da gudunmuwa, da wuya yadda ya ji. Kowa so yake a kai shi inda zai samu kuɗi. Eh, a kai shi inda zai samu kuɗi. Munafukai suna tuhumar wato sahabban manzan Allah bil gurur. Allah ta'ala ya ce idh yaqulu al munafiquna, a lokacin munafikai sukan faɗi cewa ko wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda suke da ciwo a zuciya na munahunci, ce garra haula idinuhum, kai waɗannan rudaddu addinin su ya ruɗe su. Yanzu wanda addinin shi ya ruɗe shi ya ce zai ci kisra da yaƙi, ai ka san ya haukace. In ba mahaukaci ba wa zai ce zai ci kisra da yaƙi? Yanzu za ka iya cewa musulmi za mu iya cin Amerika da yaƙi da Ingila. Ina gaya maka ba sai arna sun yi wahala ƙaryata ka ba, ‘yan uwanka ne za su ƙaryata ka. Ban san ko kuma ci magana ba. Eh? Za a waye gari Amerika ta zama ƙasar musulunci. Haka za a yi wato yadda zai riƙa maka ma kai ka san bai yadda da kai ba, ya mai da kai mai taɓaɓɓe. Kuma wallahi haka ɗin ne zai faru. Ana ganewa ai abin haka yake, amma yaushe zai faru? Mu ne ba mu shirya yin aikin ba, ba mu shirya aikin ba ne, ba yi za mu yi ba. Eh, amma haka zai faru.
Ba lalle ba ne ya faru muna da rai. Kamar yadda na misali, da yawa iyayenmu sun sanya mu makaranta boko da ta addini da kasuwanci. Wani bai zama hamshakin ɗan kasuwa a gaban mahaifinsa ba sai bayan mahaifin bai da rai. Yanzu yau misali irin manyan 'yan kasuwa irin su Dangote, irin su BUA, da iyayensu za su zo da rai misali su ga inda 'ya'yansu suka kai, sai sun yi mamaki, ko su ba su yi tsammanin za su kai haka ba. Ana ganewa? Suna dai da burin cewa za su ci gaba, amma ba su tunanin su kai irin wannan ɗaukaka ɗin ba. Kuma sai gashi sun me sun kai. Wata nasarar ma sai ka mutu ake samunta. Eh, ai abu ne mai kyau mu mutu a ce mu ne muka kitsa wannan nasara. To haka ake cewa sahabbai gharra haula dinuhum, wannan addinin su ya rude su, sun shiga wani hali. Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah, wanda ya dogara ga Allah, fa inna Allah azizun Hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. Fa hadha Khalid ibn al-Walid, kai ga ma Khalid dan Walid, yaqulu lirrum, yakan ce ma Romawa, wa qad tahassanu bil husun, sun riga sun katange kansu da katanga, katanga iya tsawon idanka, faɗinta ko mun dai san yadda ake ganuwa a da. Za ka iya runguma ganuwa ne haka? Ai da wuya, da biyu ake yin wannan. Ko kuma mutum ya ce wa iyayenmu ba su da basira. Haka mutane suke faɗi, mutanen da wai marasa basira. Kai na mai basira ne? Ai da basira ne suka kare ka ba a kashe ka ba, har ka zo kana zagin mutum. Da ji shi. Idan suka shiga wannan wuri suka ɓoye, sai ce ayyuhar Rom, ya ku Romawa, inzilu ilaina, ku sauko mu kashe ku kawai, lokaci yayi. Fa wallahi law kuntum mu'alliqina bi sahabi, ko da kun liƙe da gizagizai, da za ku je sama ku liƙe da gizagizai, la rafa'ana Allahu ilaikum, mu ɗin nan Allah muke wa aiki, zai ɗaga mu ya kai mu inda kuke mu kaso ku. Aw la anzalakum ilaina, ko ya sauko da ku mu kashe ku. Mutuwa kawai za ku yi, ku sauko kawai a gama. Malam, kai ka san wannan ya yarda da Allah. Sahabbai fa tafiya suka yi akan ruwa, akan ruwa. Gari ne suke so su fasa su kai musulunci, ba kwale-kwale, kawai ɗaya ya hau dokinsa kawai taka ruwa, sai gashi yana tafiya bisa ruwa, saura kawai sai suka bi. Kar ka je ka gwada. Yau ƙarshe karatun ma kana shakka shi ba ta ɗabiki ba. Suka taka suka haye teku suka wuce. Idan mutum ya yarda da Allah ya huta. Eh, to kaji wa waqafa al-faris al-muslim ala shati'i al-Atalanta ko an samu sojan da ya tsaya a gaɓar teku na nan Atlanta, wato Italy, can abin nan ƙasar yanzu da yankin Italy dai. Wakale ce wallahi ya bahar, ya ce ina rantsuwa da Allah ya kai wannan teku, lau a'lamu anna wara'aka ardun tuftahu, da na san a bayan wannan teku akwai wata ƙasa da akwai mutane a cikinta, tuftahu fi sabilillah, wanda ake buƙata a buɗe ta kai musulunci, la kuttuka bi farasi hadha, wallahi da na shiga da wannan dokin kuma zan haure, ban buƙatar kwale-kwale, da ban buƙatar kwale-kwale zan haure kuma in kai musulunci kuma in samu nasara. Malam, sun yadda da gaske ne, sun yadda da Allah, Allah ya musu alkawari, sun yadda kuma ya cika musu. Mu ma in mun yadda da alkawarin Allah to zai cika mana. To kaji, to insha Allah sai mu tsaya nan, sai mu tashi sabon karatu insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.